Shi al'amari na rayuwar duniya, akwai abin da daga sanda ka ce ka daina yi, shi kuma wani a lokacin ma zai ma naɗa ɗamarar yi. Idan ma ba ka yi ba, to wasu suna yi. Kuma daga sanda ka ce ba za ka yi ba, daga lokacin wasu suna nan suna ƙoƙari suna yi kuma suna fama kuma suna samu nan take cikin sauƙi. To assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Muna farkon nan ba ƙarshen nan ba tsakiyar nan ba, muna kowa da kowa fatan alheri, musamman mabiyan mu, jama'a, mutanen mu masu albarka na faɗin duniya waɗanda suke biyan nan shafi na farin jini mai tarin albarka, to ɗan gatan Malam TV. Yau muna ɗauke da wani asirin tasarifi wanda muka gabatar a nan. A yau muna 30, a yau muna 1 ga watan ƙarshe. Eh, yau muna 1 ga watan nan na ƙarshe. Insha Allah rabbi, wanda muka gabatar da wani bawan Allah, muka gabatar masa da adadin miliyan 3.5 na sefa nan take a cikin sauƙi, da wanda muka yi amfani da turaren Saifatul Jinn original model ɗan ƙasar India. To muna ma kowa da kowa fatan alkhairi. Idan yau ka fara kallon bidiyon muka daure ka na subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, saboda mun saki sabon asiri ku daga samu kai tsaye daga wannan shafi na farin jini mai tarin albarka ta ɗan gatan Malam TV. A kowane lokaci muna kowa da kowa fatan alkhairi, musamman mutanen mu na faɗin duniya kamar irin su Nijar, Libya, Kamaru, Chad, Taiwan, Qatar, South Africa, Burkina Faso, Algeria, Nigeria, Tanzania, Saudi Arabia, Kenya, Cote d'Ivoire da sauran ƙasashe da sauran al'ummar mu na faɗin duniya da sauran waɗanda suke biyan nan shafi na farin jini mai tarin albarka ta ɗan gatan Malam TV. To a kowane lokaci muna ma kowa da kowa fatan alkhairi, musamman waɗanda suke bibiyar wannan shafi na farin jini mai tarin albarka, musamman jama'an mu na faɗin duniya, sababbin baƙin mu waɗanda muke yi, waɗanda suna ganin ayyukan mu suna farin ciki suna godiya sosai, musamman waɗanda idan mun ɗora ayyuka sukan biyo mu su mana fatan alkhairi, sukan kalla, sukan yi farin ciki, kuma sukan zo a gabatar musu da aiki nan take a cikin su yi farin ciki, su ji daɗi, har ta kai ga suna turo mana sababbin mutane. A kowane lokaci mukan haɗu ne da sababbin manya-manyan sababbin mutane na faɗin duniya. A kowane lokaci muna haɗuwa da sababbin mutane wanda muke gabatar da aiki. Duk mutumin da muka yi aiki mutum ɗaya, to yakan iya ja mana mutum bakwai, mutum biyar, mutum uku wanda muke gabatar masa da aiki ne nan take a cikin sauƙi. Mabuƙata waɗanda suke da buƙata, waɗanda suke cikin matsala. Wani bawan Allah yana neman dukiya ne domin ya fara kasuwanci, wani yana buƙatar dukiya ne domin ya rufa wa kanshi asiri, wani yana buƙatar dukiya ne domin ya cimma wata buƙata tashi ta duniya, wani yana buƙatar dukiya ne domin ya cimma wata nasara tashi, wani yana buƙatar dukiya ne domin ya aiwatar da wani muhimmin abu wanda yake so ya aiwatar a cikin rayuwarsa, wani yana buƙatar dukiya ne domin kowa da kalar buƙatunsa. Insha Allahu rabbi, in har dai buƙatar ka ta kuɗi ce, to ka kwantar da hankalinka, insha Allahu rabbi buƙatar ka ta biya. In dai kuɗi shine matsalar ka, nan take a cikin sauƙi za a gabatar maka da aiki ne mujarrabi nan take a cikin sauƙi insha Allah. Idan kana buƙatar ƙarin bayani, za ka iya ɗaukar lambar mu kai mana magana a WhatsApp. Aiki ne a cikin minti 30, minti 10. Iya ma turare shine da sababi. In har dai ka ji a ranka ka shirya siyan turare, to kana da shirin shiga gabatar da aikin sharri nan take a cikin sauƙi. Muna ma kowa da kowa fatan alkhairi. Alhamdulillah ala kulli halin, kuma muna farin ciki, muna godiya da musamman mabiyan mu, jama'an mu, insha Allah muna godiya.